عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman agajinsa da gudunmawarsa da taimakonsa da kulawarsa da shiryarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah Ta'ala ya batar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shugaban annabawa, cikamakin manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da alayensa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da duk waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
A baya mun yi magana akan wato mahimmai daga cikin tarihin Sayyidina Uthman, kuma abubuwa da suka faru na ci gaba da matsaloli a cikin gwamnatinsa har ya kai ga yin shahadarsa, wanda ya buɗe ƙofar rigima mai yawa a cikin addinin Musulunci. To mutum na huɗu wanda ya biyo bayan waɗannan cikon alkhulafa'ur rashiduna su huɗu shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali dan Abi Talib, kamar yadda muka ji sunan mahaifinsa Abu Talib dan Abdul Muttalib, wanda kuma ya haɗe zuwa ga Abdul Manaf, wanda Baƙuraishe ne kuma ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi sunan mahaifiyar Sayyidina Aliyu Fatima ‘yar Asad bintu Hashim. Kusan Sayyidina Ali za mu iya cewa shine mutum na farko Bahashimi wanda ya zama Bahashimi ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Domin babansa Bahashimi ne, Abu Talib ɗan Abdul Muttalib, sannan kuma mahaifiyarsa Fatima ‘yar Asad, shi kuma Asad ɗin ɗan Hashim. Don haka ainihin wato shine mutum na farko da ya zama Bahashimin dangi ta ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Ɗaya daga cikin mutum 10 waɗanda aka ba certificate ɗin aljannatin suna da rai, ɗan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke ‘yan mazazir, domin da Abu Talib da Abdullahi mahaifinsa kusan za mu iya cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ko ubansu ɗaya. Kuma ɗaya daga cikin alkhulafa'ur rashiduna, sannan jarumi, sadauki, gwarzo, mai fasaha, mai ilimi, mai azanci, kuma wanda ainihin wato kowa ya san shi a fagen jarumta da tsayawa akan gaskiya. Ya ce an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Litinin, ni kuma na karɓi musulunci a hannunsa ranar Talata, wato kwana ɗaya tak, yana ɗan shekara 10 a duniya ko 8 ko 12 ko 13 a ruwayoyi da suka zo daban-daban. Ya halicci dukkan yaƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in banda yaƙin Taboka. Duk wani yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je tare da Sayyidina Ali aka je shi. Ya ruwaito hadisi 586, kuma shine mijin Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi musu auren zumunta. Ko baban Hassan da Husaini da Ummu Kulsum da Zainab da Muhsin, ‘ya'yan Fatima guda biyar, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ita wannan Ummu Kulsum ɗin ya aurar da ita ga ainihin wato Sayyidina Umar, hatta ya fa Sayyidina Umar ‘ya'ya biyu. Ya auri Fatima bayan yaƙin Badar, sannan ya yi khalifanci na shekara 35 zuwa shekara 40, wato shekara 5. Duk da Sayyidina Hassan ne ya ƙarasa ragowar wata 6 bayan kashe shi da Khawarijawa suka yi ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman bin Muljam. Fatima ta rasu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata 6. To bayan ta yayi aure, ya auri wata mata mai suna Ummul Banin bintu Haram Al-Kilabiya, wanda ta haifa masa ‘ya'ya da Al-Abbas da Ja'far da Abdullahi da Uthman. Sannan ya auri wata mai suna Laila bintu Mas'ud bin Khalid At-Tamimiyya, wanda ta haifa masa Ubaidullahi da Abubakar. Sannan ya auri wata mata mai suna Asma'u bintu Umais, ta haifa masa ‘ya'ya da Yahaya da Muhammad Karami. Sannan ya auri Ummu Habiba bintu Zam'ata, wato ta haifa masa ɗa mai suna Umar da Ruqayya. Sannan Ummu Sa'ad bintu Urwata bin Mas'ud a-Thaqafi, wanda ita kuma ta haifa masa ‘ya'ya akwai Ramlatul Kubra da kuma Ummul Hasan. Sai kuma bintu Imran, ɗaya daga cikin wato Banu Kilab, wanda ta haifa masa ‘ya'ya guda ɗaya. Sai kuma Umamatu ‘yar Zainab, ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta haifa masa ɗa Muhammad na tsakiya. Sai kuma Kaulatu binti Ja'far ta haifa masa ɗa Muhammad babba, Wannan su ne wato zuriyan Sayyidina Ali.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني. قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
Sayyidina Ali yana da ‘'ya'ya da yawan gaske, domin ya rasu yana da mata huɗu da sadaka guda 18. Ibn Jarir ya ce yana da ‘'ya'ya maza guda 14 da ‘'ya'ya mata guda 17, wato ‘'ya'yansa duka 30 ne har da guda ɗaya, ‘'ya'yan Sayyidina wato Aliyu. Amma duk waɗanda zuriyarsa ta yaɗu ta hanyar su guda biyar ne. Akwai kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa da kuma Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wan Nihaya juz'i na 8 shafi na 330, cewa da Hassan da Husaini da Muhammadul Hanafiya da Al-Abbas Ibn Kilabiya da kuma Umar, waɗannan su ne ‘'ya'yansa guda biyar waɗanda ta hanyarsa zuriyarsa suka yaɗu mai yawa suka game duniya gaba ɗaya, kamar yadda Waƙidi wato ya ƙara faɗa a cikin littafinsa. Mun faɗa a baya cewa Sayyidina Ali ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, gashi sahabi, gashi ɗaya daga cikin kalifofi, sannan shiryayyu Abubakar da Umar da Usman da Ali, kuma cikin mutum 10 waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba certificate ɗin aljanna, sannan kuma ahlul baiti wanda ya fito ta ɓangarori guda biyu, kuma ta hanyarsa ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yaɗu ta ɓangarori guda huɗu, da Ja'far ɗan Abu Talib ɗan Abu Talib, da Aqilu ɗan Abu Talib, da Abbas ɗan Abdul Muttalib, da Ali bin Abi Talib. Waɗannan su huɗu ta hanyar su ne zuriyan ahlul baiti suka yaɗu a duniya. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe zan bayar da tuta ga mutumin da yana son Allah da manzansa, Allah da manzansa ma suna son sa, wanda kowa ya gurin a ce shine, kamar yadda Muslim ya rawaito da Imam Ahmad da Ibn Majah. Amma washe gari sai aka kira Sayyidina wato Aliyu aka bashi wannan tuta, wanda ya zama shine wannan mutumin da yake son Allah da manzansa, Allah da manzansa suna son sa. Sayyidina Ali ya zama khalifa bayan kashe Sayyidina Usman, wanda 'yan tawaye suka yi kisan gilla sakamakon fitintunu da suka taso wato na harkar gudanar da gwamnati. Sahabbai da suke Madina bayan kashe Sayyidina Usman sun yi wa Sayyidina Ali mubaya'a a cikin wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, hankalin Sayyidina Aliyu ya tashi sosai, ka kira ‘'ya'yansa ya rufe su da faɗa. Yaya zan sa ku tsaro da gadi amma ku bari har ‘'yan tawaye su haura su kashe shi? Ya je kulle gidansa. Jama'a suka taru a ƙofar gidan Sayyidina Ali suka ce ai ba wanda ya cancanci ya zama khalifa sai kai. Ya ce to ba zan yarda a min mubaya'a a ɓoye ba, mu je masallaci, wanda yake so ya mubaya'a sai yayi. Suka zo masallaci, mutane suka yi ta taro, suka wato ainihin yi masa mubaya'a wato a matsayin wato ya zama khalifa na huɗu kuma cikon khalifofi waɗanda suke wato masu shekara 30 a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan fitintunu da suka faru na kashe Sayyidina Usman wato sun yi tsauri sosai, domin an yi watsa jita-jita iri-iri, kuma an kai wa Muawiya rigar Sayyidina Usman ɗauke da jini kaca-kaca, sannan an kai wa Aisha labari lokacin tana Maka, domin dama abin ya faru a lokacin aikin hajji ne. Sannan wanda ya sa mutane suka kasu gida uku. Wasu waɗanda sun riga sun yi mubaya'a ga Sayyidina Ali suka ci gaba da tabbatar da mubaya'a su suna tare da shi. Wasu kuma suna gaya za a yi a naɗa wani khalifa sabo ba tare da an yi bincike an bi jinin waɗanda suka kashe khalifa mai bin sa ba. Ma'ana suna ga bai kamata a yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba har sai tukunna an kama waɗanda suka kashe Sayyidina wato Uthman an zarta musu da hukunci. Wasu kuma da suka ga abin yayi tsanani an rabu gida biyu, sai su suka koma gefe kawai suka kame hannunsu ba tare da wato sun shiga cikin yaƙi da ya faru mai tsanani tsakanin ɓangarorin musulmi guda biyu ba. Masu neman jinin Sayyidina Usman wanda suka haɗa da Talha da Zubair da Nana Aisha da kuma waɗanda suke wato su ba su shiga cikin kowanne ba. Rashin fahimtar juna game da kowa abin da yake ganin ya fi dacewa da kuma masu hura wutar rikici da fitina wanda ba sa so al'umma ta zauna lafiya a addini da rayuwa suna ta kai gwauro su kai mari, yasa aka yi wasu munanan karon batta guda biyu wanda musulunci bai taɓa ganin musifa da tsautsayi da hatsari irinsu ba, wato yaƙin Jamal wanda aka yi shi tsakanin musulmi kuma kowane ɓangare da sahabbai da manyan mutanen kirki, da yaƙin Siffaini wanda duk waɗannan yaƙuƙuwa ɗayan ɗaya an yi shi a Basara ta ƙasar Iraki, na biyu kuma an yi shi a tsakanin Iraki da ƙasar Sham, wanda wannan yaƙuƙuwa ne waɗanda ba daɗin ji ba daɗin karantawa na abubuwan da suka faru na tsautsayi da hatsari da fitina da jarrabawa da Allah ya afka musulmi wanda suka yaƙi junansu da kansu.
Na dukkan ɓangarorin guda biyu musulmai ne, kuma ko ina da sahabbai da manyan mutane, wanda aka kashe sama da mutum 13,000 a cikin watan Safar shekara ta 36 bayan hijira. Mu'awiya bai ja da Sayyidina Ali akan cewa Sayyidina Ali ne khalifa ba ko Sayyidina Ali bai fi shi daraja ba. Mu'awiya ya yarda da kansa cewa Sayyidina Ali ya fi shi daraja, ya fi shi girma, ya fi shi kima. Amma shi abin da yasa ya ce ba zai yi mubaya'a ba sai an tukunna ɗauki fansan wanda suka kashe Sayyidina wato ainihin Usman, ko kuma a miƙa musu wanda suka kai Sayyidina Usman, in sun kashe su to ya yarda zai yi mubaya'a. Shi kuma Sayyidina Ali a nasa fahimtar yana ga fara yin mubaya'a tukunna, kana daga baya a yi bincike. Shi kuma Mu'awiya yana ganin za a naɗa wani khalifan ba tare da an san me ya kashe wancan ba, to idan shi ma aka kashe shi ya za a yi? Da haka ya za a yi kenan? Wannan shine ijtihadin da kowa yake gani, ba wai rigima bace ta aƙida da bambancin addini, rigima ce ta siyasa akan ya za a yi a warware rikicin kashe Sayyidina Usman da kuma naɗa sabon khalifa, kamar da Tarihul Khulafa na Imam Suyuti da Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir da Siyar min Alamun Nubala na Imam Zahabi da Hukubatun min Tarikh na Sheikh Muhammad Al-Khamis da Tarihu Ibn Khaldun, musamman shi littafin Hukubatun min Tarikh na Sheikh Muhammad Al-Khamis wanda ya dirasan ingantattun ruwayoyi da kuma uzurin da kowa yake da shi a ɓangarorin nan guda biyu, wato game da kai Sayyidina Usman da kuma khalifancin Sayyidina Ali. Bayan rigingimu masu yawa daga baya aka tsagaita wuta bayan wasu sun ɗaga Alkur'ani cewa a zo a yi sulhu. Daga baya kowa ya turo wakili bayan shekara guda da sauƙaƙa wuta tsakanin wato yaƙin da aka yi na Siffaini, wanda shi Sayyidina Ali ya turo Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma Sayyidina Muawiya ya turo Amr bin al-As, wanda suka zo suka tattauna akan yadda za a warware wannan matsala. To anan an ruwato ruwayoyi da dama, wanda ruwayoyin mafi yawansu ba su inganta ba. Daga cikin ruwayar da ake karanta wanda ya ruwaito ta ma makarici ne, Abi Mikhnaf, shine wato ruwayan da ake cewa bayan sun tattauna shi Amr bin al-As ya tambayi wato Abu Musa al-Ash'ari cewa ka bani bayani cewa Sayyidina Usman an kashe shi ne a matsayin an zalunce shi ko shi ya zalunci? Yace an zalunce shi. Musulmi ne ko kafiri? Yace musulmi ne. Yace ya kamata a bi jininsa ko bai kamata a bi jininsa ba? Yace ya kamata. Yace to ina ga abin da za mu naɗe mu cire su su biyan gaba ɗaya, mu cire Sayyidina Ali, mu cire Muawiya daga kan mulki. To shi sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya hau yace to saboda maslaha na cire Sayyidina Aliyu, na cire Muawiya. Shi kuma yadda Amr bin As ya hau sai ya ce to shi ya cire nasa, na da na cire nasan, amma ni na naɗa nawa. Wannan ruwaya ƙarya ce, babu ita ba, isnadin ta bai inganta ba duk da shahararta, amma ruwayan ƙarya ce domin isnadin ta akwai Abu Mikhnaf wanda makaryaci ne, shi ya rawaito wannan ruwaya. Ruwaya ingantacciya wacce ta zo a cikin Musnad na Imam Ahmad shine wato bayan sun tattauna cewa za a bar Sayyidina Aliyu ya ci gaba da zama a matsayin khalifansa, amma za a bar Muawiya shi kuma ya ci gaba da zama a gwamna a ƙasar Sham har sai tukunna an tattauna yadda za a warware maganar jinin Sayyidina Usman, wanda shi Muawiya yake ganin dole sai an kashe waɗannan mutane. Wannan shine wato abin da ya inganta, ba wacce ruwaya ba wacce ta zama musifa ga musulunci da musulmi. Wannan ya faru a shekara ta wato 37 bayan hijira a watan Zulqa'ida. Daga nan mutanen Sham suka yi wa wato Muawiya mubaya'a a shekara ta 38 a watan Zulqa'ida, kamar yadda ya zo a cikin Tabaqatu Ibn Sa'ad juz'i na 3 shafi na 33 da kuma Tarihul Khulafa shafi na 192 da Siyar min Alamun Nubala da kuma Siratul Khulafa Rashidina shafi na 273.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.
A shekara ta 38 a watan Sha'aban, Khawarijawa suka fito wa Sayyidina Ali da wasu tuhumomi da ba su da gaskiya a ciki, amma sun fake da wasu ayoyin Alkur'ani kamar cewa inil hukuma illa lillah. Wasu Sayyidina Ali ya yarda da hukuncin mutum biyu, su ko ba su yarda wasu mutum biyu su hukunci ba. Wanda a ƙarshe ya tura musu Abdullahi bin Abbas ya tattauna da su, ya ƙure su, ya jawo musu ayoyi irin su wato ainihin ayan da take cewa fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Gashi Allah ya ce in rikici ya faru tsakanin miji da mata a tura mai hukunci daga ɓangaren miji da mai hukunci daga ɓangaren mace su tattauna. Yace to in har za a tura wasu su tattauna akan maganar miji da mata, ya za a yi a ce ba za a yi da wasu tattauna akan abin da ya shafi jinin al'umma ba?
Haka ne ya ja musu ayan ya hukumu bihi zawa adalin minkum, cewa gashi maganan wato jinin kashe dabba a farauta, Allah ya ce a tura mutum biyu su hukunci. In har za a yi hukunci akan dabba, don me ba za a yi akan al'umma ba? Wannan yasa dai aka kure da yawa daga cikin khawarijawa suka tuba suka dawo ɓangaren Sayyidina Ali, amma suka ci gaba da dagewa, suka ci gaba da kafewa, wato ainihin har ta kai ga suka yi yaƙi da Sayyidina Ali, yaƙin nan mai tsanani wanda ake kiransa Waqa'atun Naharawan, wanda da ƙarshe wasu khawarijawa su uku suka haɗu a Makka bayan wancan yaƙi da Sayyidina Ali da su, wanda ya samu tabbas cewa su ne mutanen nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za su fito suna sallah, suna wato ainihin karatun Alkur'ani, addinin su yana kyau gani fiye da naku, amma kuma wato ainihin suna fita addinin musulunci kamar yadda ake harba kibiya da ƙarfi ta fita ta jikin dabba ba tare da ta shafi jini ba. Wannan shine bayanin da Sayyidina Ali ya da kansa. Kuma waɗannan mutane a ƙasar Iraki suke, kuma a Iraƙin aka yi yaƙin shi Waƙa'atu Naharawan, wanda kuma Sayyidina Ali ne ya jagoranci wannan, wanda har da ya samo ɗaya daga cikinsu da alamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya faɗi ya sujjada ya gode wa Allah cewa ya yaƙi mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ma da ya rayu ya kai zamanin su zai yaƙe su. Wannan ne yasa hankalinsa ya kwanta. To bayan wannan yaƙi, fitintunu da rigingimu sun yi ta faruwa masu tsanani, waɗanda dukansu wato wasu suka hura wutar don su ɓata addinin musulunci. Sai daga baya wasu mutane guda uku wanda ake kira akwai Abdurrahman bin Muljimul Muradi, akwai Albarku bin Abdullahi Tamimi da Amr bin Bukair At-Tamimi. Waɗannan mutane guda uku suka haɗu a Makka, suka yi alkawari cewa su za su kashe waɗannan mutanen guda uku ma duk a huta. Shi wato Abdurrahman bin Muljimul Muradi ya ce zai je kashe Sayyidina Ali, shi kuma Barku bin Abdullahi Tamimi ya ce zai je kashe Muawiya, shi kuma Amru At-Tamimi shi kuma ya ce zai je ya kashe wato ainihin Amr bin al-As. To suka shirya cewa su aiwatar da wannan ta'addanci a ranar 17 ko 11 ga watan Ramadan na shekara ta 40 bayan hijira. Suka yi alkawari cewa kowa ya tafi. Wannan ya tafi Masar, shi wato Amr bin Bukair Tamimi ya tafi Masar zai kashe Amr bin al-As. Shi kuma Barku bin Abdullahi Tamimi ya tafi wato Sham zai kashe Muawiya. Shi kuma Abdurrahman bin Muljimul Muradi ya tafi wato ainihin ƙasar wato Iraki, garin Kufa, da niyyar ya kashe Sayyidina Ali. To haka dai suka shirya wannan ta'addanci. Ibn Muljam ya je ya kwanto bayan sallar asuba a wannan rana ɗin, Sayyidina Ali ya fito zai tafi masallaci a cikin duhu, bayan ya sa wata wuƙa dafi ya wato sari Sayyidina Ali da ita aka, wanda ya ji masa rauni. Bayan kwana biyu, ranar Juma'a abin ya faru, ranar Asabar, Lahadi da daddare ya rasu. Da haka da Hassan da Husaini da Abdullahi bin Ja'far suka yi masa wanka, Hassan ya masa sallah, wato ainihin wato suka binne shi a Kufa da daddare. Shi kuma wani Abdurrahman bin Muljam wato ainihin aka kashe shi, aka ƙone shi, wanda an ce lokacin da aka zo aka kashe shi yana cewa shi ba ma ya nadama akan abin da ya aikata, saboda tsaba taurin rai da kuma ja'irci irin nasu na khawarijawa. Wannan da yana na cikin Tarihul Khulafa na Imam Suyuti da kuma Dabaqatu Ibn Sa'ad, shafi na shi wancan shafi na 71.
متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى.
Wata ruwaya ta nuna daga baya Hassan ya tono Sayyidina Ali daga wannan kabari, ya zo Madina ya binne shi, kamar yadda Imam Suyuti ya rawaito. Haka nan Abubakar bin Ayyash a cikin Tarihul Khulafa shafi na 71 da Ibn Asakir su rawaito cewa an dai yi saɓani akan cewa a nan aka binne shi ko kuma an mai da shi wani guri. To a ƙarshe dai wannan shi ya kawo ƙarshen wafati ko shahadar Sayyidina wato Ali bin Abi Talib a hannun wancan mutum wanda wato da yake da'awar mabiyinsa ne, amma kuma aka haɗa kai da shi aka wato yi masa ta'addanci, wanda daga nan mutanen Kufa suka yi wa Sayyidina Hassan mubaya'a a matsayin ya zama khalifa magajin mahaifinsa, kuma iyadda ya zama hakan har ya zuwa lokacin da aka zo za a yi yaƙi, suka ziga shi cewa a fita a yaƙi da mutanen Sham a sake ƙwato ɓangaren Muawiya. Yace shi bai yarda da a ci gaba da rigingimu tsakanin musulmi ba. Da aka yi aikawa Muawiya wasiƙa cewa za a zo a yi sulhu a kawar da waɗannan fitintunu, shi zai naɗa Muawiya a matsayin khalifa don a zauna lafiya. Aka yadda aka zo aka yi sulhu, Sayyidina Hassan ya sauka daga nasa ɓangaren ya naɗa Muawiya. Daga nan ne aka samu shugabanci na bai ɗaya, kuma tun daga wannan rana duniya gabaki ɗayanta ta zauna lafiya, rigingimu suka ƙare sai ‘yan kaɗan da ba a rasa ba. Kuma aka ci gaba da faɗaɗa jihadi wanda da ya tsaya saboda rigingimun cikin gida, kuma aka samu zaman lafiya har ya zuwa ƙarshen wato khilafar shi wato Muawiya, wanda wato ya ƙare shekara ta 60 bayan hijira.
Wato bayan ya kwashe shekara 20 kenan, shi kuma Sayyidina Hassan ya rasu a shekara ta 49 bayan hijira, wato bayan shekara 9 kenan da yin wannan sulhu, wanda an ce guba ce aka bashi, wasu ce a'a rasuwa yayi, haka dai aka ta kawo labarai. Shi dai ya ce baya zargin kowa dan bai san wanda zai laƙaba zargin ba, ko baya so a kashe wanda ba shi da haƙƙi game da jininsa. To wannan shine wato abin da ya kawo ƙarshen rigingimu, kuma Mu'awiya ya hau kalifanci ya shekara 20, wanda bayan nan kuma za mu ɗora a gaba mu ji kuma fitintunu da abubuwa da suka biyo baya marasa daɗi. Da haka duka khalifofin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama guda huɗu, Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2 da wata 3, Sayyidina Umar ya yi shekara 10 da wata 2, Sayyidina Usman ya yi shekara 12, Sayyidina Ali ya yi shekara 4 da wata 9, sannan Sayyidina Hassan ya yi wata 6, wanda shine ya cika shekara 30 na khalifanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda babu son zuciya a ciki, da samar da zaman lafiya da rage yawan rikici da kawo ƙarshen zubar da jini tsakanin musulmi. Wannan shine ya kawo ƙarshen waɗannan fitintunu, kuma addinin musulunci ya samu zaman lafiya, arziki da alkhairi suka yaɗu, kuma aka samu kwanciyar hankali.
يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى.
To daga nan ne kuma tsarin mulki ya tashi daga khilafa ya koma kuma mulki, wato ya koma gado, wanda a mako na gaba insha Allahu za mu bayani akan yadda aka gabatar da gwamnatin Banu Umayya da gwamnatin Abbasiya da kuma irin nasu tsarin bayan wucewa waɗannan manyan mutane guda huɗu, cikonsu na biyar Sayyidina Hassan, wanda da mun ji irin nasarori da alkhairi da darajoji da aka samu, ko mun ji irin matsaloli da suka faru a taƙaice, wanda waɗannan matsaloli dama ita matsala ba a son a ta yaɗa ta ana karanta ta domin daɗa kashe mutane wato gwiwa take, kuma sharri in ya faru so ake a takaita shi ba so ake a faɗaɗa shi ba. Waɗanda dama a ce masu rubuta tarihi irin waɗannan sharurrukan da a ce ɓangaren nasarori da alherin da musulunci ya samu suke rubutawa, wataƙila da ya fiye musu alheri fiye da irin waɗannan maganganu waɗanda har ta kai a wasu makarantu ana tambayan ɗalibai cewa an yi faɗa da Mu'awiya da Sayyidina Ali, kaiwa kake goyon baya? Irin waɗannan kuskure ne mai dama, don wanda bai karanta tarihi daga masdar ɗinsa ingantacce ba sai ya ɗauka cewa wani rikici ne da ya shafi aƙida ko ibada, bayan kuwa rikici ne na siyasa da wato wasu 'yan matsaloli da kuma kowannensu ba haka kawai ya tayar da rigimar ba, ko wani sababi da ya faru wanda ya zamo sababin. Tayewa ka ce Mu'awiya babban sababinsa shine an kashe Sayyidina Usman, shi gwamna ne na Sayyidina Usman na ɗaya, na biyu ɗan uwansa ne, na uku kuma ga wasu sun kai masa rigarsa kuma sun tuhumta ko sun dingina kisan zuwa ga Sayyidina Ali. Shi kuma Sayyidina Ali ya rantse cewa baya daga cikin waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, bai sa a yi ba, bai goyi baya ba, kuma bai yi ba. Sannan kuma wato da aka yi ɗin abin ya ɓata masa rai. Sannan kuma da aka nemi ya bayar da waɗanda aka kashe waɗanda suna cikin rundunarsa bai bayar ba. Shi ma ya yi hakan ne saboda wata maslaha, domin kashe su a daidai wannan lokaci wato wata sabuwar fitina ce za ta sake ɓallewa. Wanda shi kansa Mu'awiya lokacin da ya zama khalifa ai bai nemi ya kashe waɗannan mutanen ba, domin ainihin kashe su a daidai wannan lokacin shi ma yana ga babu maslaha. Haka suka yi ta tafiya har zuwa lokacin Hisham bin Abdul Malik, wanda shine ya ƙarasa ragowar waɗannan mutane da suka kashe Sayyidina Usman. To da haka dai ƙarshen waɗannan wato ainihin tarihi na waɗannan manyan mutane gwaraza jarumai waɗanda suka ci nasara, suka danna matsala, suka yi haƙuri har Allah ya ɗaukaka musulunci, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Allah ya yarda da su, ya ƙara musu daraja da ɗaukaka, ya ba mu ikon koyi da halayensu wanda suka yi da kuma yafe musu inda suka yi kuskure da kuma ƙara musu daraja.
لا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان.
A nan nake cewa a madadin mai ɗaukar mana shiri Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ni mai gabatar da shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, a madadin gidan Radio Freedom nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن سمع كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان.